Na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Ukraine ta ce dakarunta sun ƙwace iko da ƙauyuka 100 a yammacin Rasha. Tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Iran Muhammad Javad Zarif ya sake dawowa kan mukaminsa na mataimakin shugaban ƙasa 'yan makonni bayan ya yi murabus. A Najeriya, mamakon ruwan sama da ake ta samu a daminar bana ya haddasa gagarumin ambaliya a jihar Kaduna. To ko wani hali waɗanda ambaliyar ta shafa suka shiga?
Na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba, saboda ya same ni ga tsohon ciki, na gigita, ban san sanda aka fitar da ni ba ma. Abin da yake a jikina ma wallahi yanzu bana jin dai yana cikin ƙoshasshiyar lafiya.
Har yau a Najeriya, aƙalla mutum biyar ne suka mutu bayan kifewar amalanke a cikin wani rafi na jihar Jigawa.
To daga bisani mutanen da suke cikin amalanken nan sun kai kusan mutum 10, amma a ikon sa mutum biyar daga ciki Allah ya sa su riga mu gidan gaskiya. To mutanen wurin sun yi ƙoƙari an ceto sauran mutum biyar.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kutsen da ƙasarsa ta yi a yankin Kursk na Rasha na cikin nasarorin da zai gabatar wa shugaba Biden a wata mai zuwa. Tun da farko dai shugaba Zelensky ya ce hare-haren da Rasha ta kai ta sama a safiyar yau ta kai sun kashe mutane huɗu tare da raunata wasu guda 16. A wata hira da BBC, wata mazauniya Kiev mai suna Sofia ta bayyana yadda hare-haren na baya-bayan nan suka shafi rayuwar talakawa.
Life is still challenging with electricity cuts because it affects
Ta ce rayuwa a halin yanzu na cike da ƙalubale saboda rashin wutar lantarki, saboda yana shafar komai na rayuwarku ta yau da kullum. Misali, ni ina da murhun wutar lantarki ne, don haka in babu wutar lantarki ba zan iya dafa abinci ba, ko kofin shayi ma ba zan iya haɗawa ba. Sojojin Isra'ila sun ce sun ceto wani da aka yi garkuwa da shi a kudancin zirin Gaza. An samu rahoton cewa Kiyad Farhan Alkadi, wani Balarabe ɗan ƙasar Isra'ila, yana cikin ƙoshin lafiya bayan shafe sama da watanni 10 a tsare. Yana aiki ne a matsayin mai gadi a wani ɗakin ajiyar kaya a lokacin da Hamas ta sace shi. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an dawo da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su.
We are working tirelessly to bring back all our hostages. We are doing
Ya ce muna aiki tukuru wurin dawo da dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su. Muna yin haka ne ta hanyoyi guda biyu, tattaunawa da kuma gudanar da ayyukan ceto. Waɗannan hanyoyin biyu suna buƙatar kasancewar sojojinmu a ƙasa da kuma matsin lamba na soji a kan Hamas. Hukuncin da wata kotun Isra'ila ta yanke na hana ministan shari'a mai tsatsauran ra'ayi naɗa sabon shugaban kotun koli ya janyo cece-kuce a sauye-sauyen da ake yi a ɓangaren siyasar ƙasar. An ya kamata ne ya buƙaci kwamitin naɗe-naɗe na ɓangaren shari'a ya zaɓi mutumin da zai hau wannan kujerar. Magoya bayansa sun dage kan cewa kotun da al'adance ke naɗa manyan alƙalanta ba ta da hurumin ɗaurawa zaɓaɓɓun ministoci nata ra'ayin. Masu suka dai na cewa wannan lamari wani yunƙuri ne na siyasantar da ɓangaren shari'ar ƙasar. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alluran rigakafin cutar ƙyandar biri guda 10,000 sun isa Najeriya. Ƙasar dai bata ta ba da rahoton cewa mutane 40 ne suka kamu da cutar, amma ba a samu rahoton mutuwa ba.
The Africa CDC estimates that 10 million doses are needed across Africa.
Wakilin BBC ya ce hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa na Afirka ta yi kiyasin cewa ana buƙatar allurai guda miliyan 10 domin amfani a Afirka baki ɗaya, inda Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fi kowace ƙasa neman agaji. Hukumomi a ƙasar da sun rawaito mutuwar sama da mutane 1,000 sakamakon cutar ta ƙyandar biri tun farkon shekarar da ta gabata. Tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Iran Muhammad Javad Zarif ya sake dawowa kan mukaminsa na mataimakin shugaban ƙasa 'yan makonni bayan ya yi murabus. Sabon shugaban ƙasar Mas'ud Pezeshkian ya naɗa shi a mataimakin shugaban ƙasa mai kula da harkokin da suka shafi dabaru a farkon watan Agusta, amma kwanaki kaɗan bayan haka ya yi murabus. Mr. Zarif, wanda ya taka rawa wajen ƙulla yarjejeniyar nukiliya da manyan ƙasashen duniya, ya ce bai ji daɗin jerin sunayen majalisar ministocin shugaban ƙasar mai neman sauyi ba.
Amma da ya shiga taronsa na farko a ranar Talata, ya yabi majalisar ministocin ba tare da ya bayyana abin da ya sa ya sauya ra'ayi ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Babban hafsan sojin Ukraine Alexander Syrskyi ya ce dakarunsa sun ƙwace iko da ƙauyuka 100 a yankin Kursk da ke yammacin Rasha. Ko da yake ba a tantance ikirarin nasa ba, amma ko a ranar Alhamis shugaba Vladimir Zelensky ya ce manufar kutsen da suka yi a yankin shine domin ƙarfafa matsayin Kyiv, inda ya amince cewa tattaunawa kaɗai ce za ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Volodymyr Zelensky ya yi alƙawarin gabatar da shirin zaman lafiya ga Shugaba Biden da mutane biyun da ake sa ran za su gaje shi. Shugaban Ukraine ɗin ya ce ya yi wa Rasha maraba da ta halarci kashi na biyu na taron zaman lafiya da za a yi a kakar bana. Dakarun tsaron sojin Ukraine da ke gabashi na fuskantar ƙaruwar matsi daga sojojin Rasha, waɗanda suka ci gaba da kai hari a birnin Pokrovsk, suna barazanar datse hanyar shigowa da kayayyaki. Haka zalika, shugaban rundunar tsaron sojin Ukraine ya ce a yanzu haka dakarunsu na da iko kan ɗaruruwan ƙauyuka a yankin Kursk da ke Rasha, wanda suka shiga makonni 3 da suka gabata. A tattaunawarta da BBC, wata mazauniyar Kyiv ta bayyana yadda harin baya-bayan nan ya shafi rayuwar yau da kullum.
Life is still challenging with electricity cuts because it affects
Ta ce, "Rayuwar na ƙara yin wahala bayan an katse wutar lantarki saboda yana shafar duk wani ayyukanmu na yau da kullum. Kamar misali, ina amfani da abubuwan girki na latironi da ke amfani da wutar lantarki, amma yanzu ba zan iya yin girki ba. Haka ma haɗa shayi shi ma ba zan iya yi ba. Yin wanki ma ya gagare mu saboda babu wutar lantarki, ba wanki, ba ruwan zafi da za a yi wanka, sai dai mu haƙura mu yi wanka da ruwan sanyi. Akwai yiwuwar ma ruwan zai iya ɗaukewa."
There could be possibility of water outages.
A wani ci gaban, shugaban sa ido kan makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya ce kusancin da tashar makamashin nukiliya na Kursk ke da shi da sansanin yaƙin da ake yi a yammacin Rasha abu ne mai haɗarin gaske. Grossi ya faɗi hakan ne bayan ziyarar da ya kai tashar makamashin da ke da nisan kilomita 40 daga yankin Kursk inda ake gwabza yaƙi.
A nuclear power plant of this type, so close to
Ya ce makamashin nukiliya irin wannan da ke kusa da inda yaƙi yake abu ne da muke ɗauka da muhimmanci. A dalilin hakan ne ma na zo wurin da kaina saboda in ja hankalin duniya kan hakan, kamar yadda nake yi a sauran sassan duniya.
To draw the attention of the international community about this, as I do in other parts of the world.
Shugaba Zelensky ya ce rana ta biyu kenan Rasha na kai hare-hare ta sama a Ukraine, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane huɗu da jikkata mutane 16.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar da rahoton da ta haɗa mana. To a Najeriya akalla mutum biyar ne suka mutu bayan kifewar amalanke a cikin wani rafi da ke yankin Gantsa da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Mutum 10 amalanken ke ɗauke da su inda lamarin ya auku a lokacin da suke tsallake ruwan da ya taru sakamakon ambaliyar ruwan da ta faru a garin. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana.
Da safiyar yau ne lamarin ya afku bayan da amalanken da suke ciki ta karye. Wasu daga cikin mutanen da al'amarin ya ritsa da su na kan hanyar su ne ta zuwa kasuwar Sara wadda ke ci a duk ranar Talata, yayin da wasu kuma ziyara suka kai garin na Gantsa. Isiyaku Musa Gantsa, wanda ƙanin mahaifinsa ke cikin waɗanda Allah ya ɗauki ransu a lamarin, ya mini ƙarin bayani akan yadda suka samu labarin afkuwar al'amarin.
Mun dawo daga gona, wasu kuma suna gona, sai aka zo ake faɗa dama ya yi sallama ya cewa zai tafi kasuwa kamar yadda ya saba yi duk sati kenan. To sai aka samu labarin cewa to ga can fa sun tsallaka ruwa, amalanke ta shiga gon zurfi da su. To an tafi a kai ɗauki dai aka ɗauko su, da aka ɗauko su kuma sai aka tafi da shi asibiti. Yauwa, an ɗauko shi da rai, amma kafin a je asibiti a kwantar shi, likitoci suka ba da tabbacin mutuwarsa.
Shin yana da iyali?
Yana da iyalai. Matansa za su kai su uku, yaransa za su iya kaiwa 20 zuwa da uku haka zuwa da huɗu. Sana'arsa manomi ne kuma yana kasuwanci na aune-aune, yana sai da shinkafa, su aya da sauran kayayyakin aune-aune.
Ya matansa, iyalansa da ya suka ji da suka samu rasuwar mai gidansu?
Kai, labarin ba daɗi wallahi, sun kiɗima sosai, amma dai an riga an ba su haƙuri, an ce addu'a ya kamata su yi masa.
Shi ma jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar ta Buji, Ali Safiyanu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya shaida mini cewa.
Cikin waɗanda suka rasa ransu har da yara biyu da suka ƙwace daga hannun iyayensu.
A yau da safe kamar misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na safe aka samu labarin cewa amalanken shanu, keken shanu ta kife da mutane a cikin wato ruwa a nan wani wuri da ake cewa Ɗorawa Mai Ruwa, a nan kan hanyar daga Gantsa zuwa Sara. To daga bisani mutanen da suke cikin amalanken nan sun kai kusan mutum 10, amma a ikon sa mutum biyar daga ciki Allah ya sa su riga mu gidan gaskiya, waɗanda uku daga cikin su maza ne. Akwai magidanta guda biyu, akwai kuma ɗan yaro mai wanda bai wuce shekara 1 ba, sai kuma ɗaya yarinya mai kama shekara 13, sai kuma wata yarinya ita kuma da bata fi shekara 6 ba. To mutanen wurin sun yi ƙoƙari an ceto sauran mutum biyar.
Su waɗanda suka tsira da ran nasu suna ina halin yanzu?
A halin yanzu waɗanda suka tsira da ransu kusan duk ma sun tafi gida, saboda ba su samu wani rauni ba ko kuma wata abin nan, dan wasu daga cikin waɗanda suka tsira da ran nasu ma iyayen waɗannan yaran ne guda uku da suka rasu.
Rahotannin da muke samu na cewa shi mai tuka amalanken an kama shi, yanzu haka yana wajen jami'an 'yan sanda.
Eh to ai kin san idan aka ce an samu salwantar rayi, dole ne sai an samu jami'an tsaro za su iya bakin ƙoƙarin su wajen bincika me musabbabin wannan al'amari din, wanda bayan kuma bincike su suka san menene mataki na gaba da za su ɗauka.
Tun bayan da ruwa ya cinye hanyar da mutane ke bi ne ake amfani da amalanke da kwale-kwale wajen tsallakawa inda za a hau mota a tafi inda ake so. Ruwan sama mai yawa da ake samu a yankunan Najeriya ya sanya an samu ambaliya sassa da dama, ciki har da jihar Jigawa. Lamarin da ya haifar da katsewar hanyoyin sufuri sanadiyyar ɓallewar gadoji da dai makamantansu. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda mamakon ruwan sama da ake ta samu a daminar bana ya haddasa gagarumar ambaliya a jihar Kaduna. Garuruwan Cikaji da Muciya da sauransu a ƙananan hukumomin Zaria da Sabon Gari na cikin waɗanda ambaliyar ta mamaye. Kuma kimanin gidaje 200 ne dai suka ruguje, sannan kuma galibin mazaunansu talakawa ne da ke rayuwa a gidajen laka. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Ambaliyar wadda ta soma tun a ranar Litinin ta faru ne sakamakon mamakon ruwan saman da ake ta yi. Ko da yake babu wani rahoton rasa rai, amma an samu hasarar dukiya mai ɗimbin yawa. Al'ummar garin na Cikaji da makwabtan da wannan ibtila'in ya shafa na neman wurin fakewa a wasu gidajen makwabta da su ma ruwan ya mamaye. Hasali ma dai galibin waɗanda ambaliyar ta kwashe gidajensu sun koma daga su sai kayan jikinsu, ga kuma yara ƙanana ba wurin fakewa. Sun shaida mai irin halin firgici da damuwar da suka samu kansu a daidai lokacin da ake tsaka da ruwan sama.
Tsakani da Allah na shiga tashin hankalin da ban taɓa shiga ba, saboda ya same ni ga tsohon ciki a watan haihuwa, ga yara ƙananu, ga ruwa, na gan shi hankali na gigita, ban san sanda aka fitar da ni ba ma. Ba mu rasa rai ba, mun da rasa dukiya. Ni yanzu ma mijina hakan da nake ciki na ce ni na haƙura da gidan nan, na tafi gida sai na haihu, sannan in dawon Allah ya bashi abin ciyarwa ya kawo mini, in ya samu abin kuma da zai kama min wata hayar ya kama.
Gaskiya dai har ga Allah a rayuwa ta gidan duniya na ga abin da ban taɓa gani ba yau. Da farko dai muna zazzaune a ɗaki tare da mu da iyalanmu. Ana kira wannan ruwa ya zo na fitowa kaɗan kaɗan har muka ga abin ya fi ƙarfin kanmu, sai da aka kawo mana tallafi na matasan unguwa suka zo suna fitar da 'ya'yanmu da iyayenmu da kuma matanmu da mu kanmu.
To akwai wani agaji da ita gwamnatin jihar Kaduna ta kawo muku?
To gaskiya dai har yanzu dai ba mu ji ba. Muna roƙon gwamnatin jihar Kaduna da Allah ta taimake su ta gurare da yawa, ko muhallin zama ko abin da yara da iyayensu za su amfana a kan wani karaka ta yanzu wannan halin gane kashe nan da ake ciki na babu.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kaduna SEMA ta bayyana cewa kimanin gidaje 200 ne yanzu haka ambaliyar ta shafa. Dr. Usman Hayatu Mazadu shine daraktan hukumar ba da agajin gaggawan ta jihar Kaduna.
Mai girma gwamna ya sa duk wa'innan guran da ake san abu yake faruwa an ji an yashe su. Bayan yashewa kuma duk wa'in suke zaune a wa'innan gurare an jawo hankalinsu, har su ma wa'inda ba a sace a gurinsu ba duk an jawo hankalinsu akan wannan abu. Akwai gida sama 200 da ainihin wato ruwan nan ya taɓa.
Kamar wani tanadi ita gwamnatin jihar Kaduna ta yi don ganin ta tsugunar da waɗannan mutane da suka rasa gidajensu?
Gidaje 50 ne kaɗai a cikin wayannan 200 da muka lissafa suka sami wannan suka rasa gidan da ba za a iya zama a gidan ba. A yanzu haka mai girma gwamna ya umarta, yanzu haka an je an sa tent da komai da katifu da kayan abinci da amuro da komai. Ana nan ana ije wa'inda ba su da gurin zama har kafin a ga yadda za a yi settling ɗinsu a Inda suka taso. Muna jawo hankalin mutane, wannan karan ma roƙo muke yi, don girman Allah masu zama inda ruwa yake su tashi. Hasashe ya gwada nan da kwana 2 za a ƙara samun ruwa mai ƙarfi.
Tun da farko dai a cikin watan Agusta nan hukumar ba da agajin gaggawar ta jihar Kaduna SEMA ta gargaɗi wasu ƙananan hukumomin jihar kan afka matsalar ambaliyar ruwa. Hukumar ta ce mamakon ruwan saman da ake ta samu a bana na iya haifar da tumbatsar koguna. Hasali ma tun ba ƙananan hukumomin da kogi ya ratsa cikin su ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To madalla, to yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kawo maku labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar masu kirarin jihadi ta ɗauki nauyin kai wani hari da ya sanadiyar mutuwar dakarun ƙasar bakwai. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ɗauki alhakin kai harin. Kawo yanzu dai gwamnati bata ce komai kan wannan batu ba. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Harin da ƙungiyar masu da'awar jihadi ta JNIM AQMI ta yi ikirarin kaiwa da safiyar jiya Litinin 26 ga wannan wata na Ogista da muke ciki. Rahotanni sun tabbatar da cewa ya shafi sansanin GNN na Bulunjunga mai nisan kilomita 4 daga Samira. A cewar wata majiya mai tushe daga ɓangaren tsaron ƙasar, jiya ne da misalin ƙarfe 6 na safe 'yan bindigar suka kaddamar da harin a sansanin na Bulunjunga mai tazarar kilomita 10 daga kan iyakar ƙasar da Burkina Faso. Maharan na JNIM AQMI da suka zo masu ɗimbin yawa sun yi wa sansanin ƙawanya kafin su fara ruwan wuta kan dakarun ƙasar na Garde Nationale ko GNN, waɗanda majiyar ta ce sun yi ƙoƙarin mayar da martani da makamansu, wanda abin takaici, in ji majiyar, manyan bindigogin suka kage suka ki aiki. A cewar rahoton, motoci biyu ne kaɗai suka iya tserewa daga wannan wuri bayan binciken da ake ci gaba da gudanarwa ko biyar sau kamar yadda ake cewa da sojojin ƙasar na rundunar FAN suka yi. An gano gawawwaki bakwai da sauran abubuwan da suka rage, kuma har yanzu ba a gano saura ba. Wani jirgi marasa matuƙi ya yi ta shawagi a yankin da nuhin hana 'yan bindigar tsallakawa zuwa Sarba cikin ƙasar Burkina Faso ba tare da ya yi nasarar yin hakan ba. Sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba wata sanarwa ta gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ta fito ta tabbatar ko kuma ta karyata harin da ma ikirarin da haɗin gwiwar JNIM AQMI ta yi na cewa ta ƙwace sansanin Burinjunga. Matsalar tsaro a yankin kan iyakoki uku na ƙara ta'azzara duba da halin tashin hankalin da mazauna wasu yankunan, musamman na yankin Bankilare, ke fuskanta. Yankin Bankilare ya zama wuri mai tsananin gaske a fannin tsaro. Rahotannin da ke hitowa daga cikin na cewa mazauna wannan yanki sun shafe kusan kwanaki 20 suna fuskantar matsalar wutar lantarki da ruwan sha. Bugu da ƙari, kusan kwanaki 10 kenan 'yan bindiga sun hana waɗannan mutane shiga gonakinsu. Da haka ne kuma mazauna Bankilaren suka ce suna fuskantar cin zarafi daga 'yan bindiga, ɗauko daga sace-sacen jama'a, barazana, wa'adin barin wuri, ƙwace dukiyoyi da ma kisa. Waɗannan cin zarafi sun tilasta wa jama'a barin ƙauyukansu na asali don zama a wurare masu tabbas. Har ila yau dai, in ji rahotannin, hanyar da ta haɗa Bankilare zuwa Tera na ƙarƙashin kulawar 'yan bindiga kusan kwanaki 10 kenan, inda suke ta cin karensu babu babbaka.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Najeriya ta karɓi taimakon alluran rigakafi 10,000 daga gwamnatin Amurka a yau. Wannan ne karon farko da aka bayar da taimakon zuwa nahiyar Afirka. Wakilin Amurka a Najeriya Richard Mills ne ya miƙa alluran ga babbar sakatariyar ma'aikatar lafiya ta Najeriya, wato sakatariyar ma'aikatar lafiya ta Najeriya Daju Kachollom, wadda ta wakilci ministan lafiya na ƙasar. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Yadda aka buɗe taron ba da allurar rigakafin annobar ƙyandar biri 10,000 kenan ga Najeriya, wadda ta zama ƙasa ta farko a duka nahiyar Afirka da ta samu wannan taimako daga gwamnatin Amurka. Allurar, wadda kamfanin ƙasar Denmark da ake kira Bavarian Nordic zai riƙa samarwa, za ta riƙa daƙile nau'in clade na biyu na annobar ƙyandar biri wadda aka taɓa samun ɓullarta a Najeriya a 2017. An baiwa Najeriya allurar ne ƙarƙashin shirin ci gaban ƙasashen duniya na Amurka USAID. Richard Mills shine wakilin Amurka a Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani.
Today's a good day. Any day we're going to make Nigerians more healthy, all of us working together, that's a good day.
Yau rana ce mai kyau.
As I said, a good day.
Duk ranar da za mu ƙara ƙarfafa harkokin lafiyar Najeriya, to mu rana ce mai kyau a gare mu.
And so I'm very pleased to be here today on the occasion of this handover of 10,000 doses of Mpox vaccine donated by the U.S.
Ina farin cikin kasancewa a nan a lokacin bayar da waɗannan alluran rigakafi dubu goma wanda Amurka ta bayar a matsayin taimako ta ƙarƙashin shirinta na USAID na ci gaban ƙasashen duniya.
government through the U.S. Agency for International Development. These vaccines are going to support the government of Nigeria's response to the current Mpox outbreak, which has been declared, as we just heard, a global emergency by the World Health Organization.
Wannan rigakafi zai taimaka wa Najeriya wajen sauke nauyin da ke kanta na shawo kan matsalar annobar nan wadda WHO ta ayyana dokar ta ɓaci a kanta.
Dr. Walter Kazadi Mulombo shi ne babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO a Najeriya. Ya ce mutane da dama za su ji kamar rigakafin ta yi kaɗan, amma dama ba a yi ta ba ne don kowa da kowa.
They are not vaccine meant for mass vaccination. They are targeting the risk group, affected people, and their contact.
Ba rigakafi ba ne da za a yi wa duka al'umma ba, an ba da shi ne saboda mutanen da ke fuskantar haɗarin kamuwa da annobar da waɗanda ta kama da kuma waɗanda ke kusa da su.
These vaccines have been used for smallpox. So, in some studies, they've been shown to be effective against Mpox.
An samar da wannan rigakafi ne saboda cutar ƙazuwa, amma wani bincike da aka yi ya nuna rigakafin na aiki kan annobar ƙyandar biri.
So this is in that context that we are really grateful that the U.S.
Don haka muna farin ciki da gwamnatin Amurka da ta fara taimakawa Najeriya da allurar.
government is the first one together to make sure that not only those who need the vaccine get, but also to monitor any side effect that may inform the global community as we deploy more and more.
Za mu yi aiki tare domin tabbatar da duka mabukatan rigakafin sun same ta, sannan mu riƙa sanya ido kan lahanin da rigakafin za ta iya haifarwa yayin da muke da shirin ƙaro wannan allurar nan gaba.
Dr. Muyi Aina shi ne shugaban Hukumar Lafiya ta Najeriya a matakin farko. Ya ce yaƙi da cutar na buƙatar hannu da yawa domin maganin ƙazamar miya.
We will continue to work with the Nigerian Center for Disease Control to mount good surveillance program for the Mpox to intensify public awareness and education of Nigerians.
Za mu ci gaba da aiki tare da Hukumar Daƙile Cutuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya domin samar da wani tsari da zai riƙa sanya idanu kan annobar Mpox.
We call on the media, many of whom are here today, to really join us as we educate the public about the risk factors, about the symptoms, and about what to
Za mu ci gaba da wayar da kan 'yan Najeriya tare da ilmantar da su. Ba za mu iya mu kaɗai ba. Muna buƙatar taimakon kafafen yaɗa labarai domin sanar da mutane kan haɗarin cutar.
Najeriya ta ce za ta mayar da hankali ne lokacin rigakafin kan ma'aikatan lafiya da ke kan gaba wajen yaƙi da cutar da kuma yankunan da cutar ta fi shafa. A bana an tabbatar da mutum 40 da suka kamu da cutar a Najeriya cikin mutum 830 da aka yi tsammanin sun kamu, amma har yanzu babu rahoton mutuwa dalilin cutar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To wata tawagar Najeriya ƙarƙashin jagorancin ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ta ziyarci shalkwatar BBC da ake kira da New Broadcasting House da ke tsakiyar birnin London. Sun kai ziyara ne da nufin yauƙaƙa dangantaka tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma BBC don ci gaban al'umma. Game da wannan ziyara, Imam Sale ya tattauna da ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris wanda ya masa ƙarin bayani.
Eh to, ziyara ne wanda ya zo kamar yadda ka sani, ko kafin in zo nan London na yi wannan ziyarce-ziyarce a gidajen rediyo da talabijin a Najeriya. Wato bayan an yi wannan zanga-zanga kenan da aka yi, sai muka ga ya dace mu sake mu gaggaya ma al'ummar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya a matsayin da Najeriya take ciki kan al'amuran da ke gudana a ƙasar Najeriya da kuma irin yunƙurin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi na tabbatar da an samu zaman lafiya a Najeriya kuma an samu ci gaba akan wannan muhimman sauye-sauye da yake yi domin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Shi ya kawo ni wannan birnin London na kuma sadu da manyan shugabannin sashen abin nan Turanci da kuma sashen Afirka gaba ɗaya na BBC da ke nan London.
Ta yaya wannan ganawa za ta shafi alaƙar BBC da kuma ita Najeriya?
A wannan zai ƙara danƙon zumunci ƙwarai da gaske. Idan ka tuna shi kan shi, wato shi shugaban tattara labarai na BBC baki na duniya baki ɗaya ya zo Najeriya, kuma da ya zo Najeriya shi ma ya kai ziyara a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Sannan kuma ya sake shi ma kawo ziyara tare da sauran mukarrabansa zuwa ofishina, kuma mun tattauna tattauna mai zurfi akan al'amuran da ya kamata a yi don a tabbatar da an ƙara danƙon zumunci tsakanin wato Najeriya da BBC da kuma sauran ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Mun gaya musu irin ƙudurin da muke yi da kuma irin rawan da gwamnati ke takawa domin a kawo sauƙin raɗaɗi da ke fuskantar mutanen Najeriya.
To su shugabannin BBC ɗin me suka shaida muku?
To abin da suka shaida, suka ce su za su ci gaba da aikin da suke a Najeriya. In ka tuna misali, sashen Hausa na BBC London ya daɗe a shekara aru-aru ana ta wannan yaɗa labarai, kuma sun ce za su tabbatar da sun ci gaba da ba da Labari, amma kuma cikin ba da labarin nan su tabbatar da duka ɓangarori guda biyu an ji ɓangaren su, an ji ra'ayinsu. Wato kenan idan misali gwamnati ta yi magana, za a ji ɓangaren gwamnati, haka kuma idan mutanen ƙasa suka yi magana, su ma za a ji ɓangaren su. Da abu wato ƙudurin su kullum abin da suka nuna mana shine a samu a kyautata zamantakewa na al'umma baki ɗaya. Ba nihin su ba ne don su zo su ba da labari da zai kawo ko tashi hankali ko tarzoma a ƙasa. A'a, za su tsare gaskiya kuma su ci gaba da ba da kowane ɓangare a bata nata haƙƙi.
Ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan. Suka rasu sakamakon mummunan harin da masu iƙirarin jihadi suka kai a Burkina Faso ka iya zarta mutane 300 da mutuwarsu. Ƙungiyar Al-Ƙa'ida ce ta ɗauki alhakin kai harin na ranar Asabar a kudancin ƙasar. Ga rahoton Aisha Idris.
Kawo yanzu dai gwamnatin sojin Burkina Fason ba ta bayyana adadin mutanen da aka kashe ba a hukumance, yayin da ake tsaka da fargabar yiwuwar mutuwar mutane sama da 400. Wasu 'yan bindiga ne suka buɗe wa jami'an tsaro da kuma fararen hula wuta yayin da suke aikin haƙa ramuka da sojojin za su amfana da su domin ɓuya a lokacin musayar wuta. Gidan rediyon Faransa ya rawaito cewar ƙungiyar Al-Ƙa'ida reshen yankin Sahel ta fito ta bayyana cewa ita ce ke da alhakin kai harin na ranar 24 ga watan Agusta a kudancin Burkina Faso, wanda aka kashe mutane sama da 300. Harin wanda aka bayyana a matsayin mafi muni da ya taɓa faruwa a ƙasar. A cewar kafar watsa labaran ta gwamnatin Faransa dai, ƙungiyar Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin, wadda ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida, ta tabbatar da ita ce ta kai harin tare da sakin wani faifan bidiyo da ke nuna gwamman mutane kwance babu rai cikin ramuka. Wani shafin intanet mai bayar da bayanai kan al'amuran tsaro mai suna Warm Up Security Blog shi ma ya ba da rahoton cewa adadin mace-macen ka iya kaiwa 300 zuwa 400. A wani abu mai kama da amsa cewa an kai wannan mummunan hari, ministan harkokin sadarwa na Burkina Faso ya ziyarci asibitin yankin na Kaya, inda gwamman mutane da suka samu rauni a harin ke karɓar kulawa. Shi ma ministan tsaron ƙasar Muhammadu Sana ya ce sun samu rahoton samun raunuka da mace-mace a ɓangaren fararen hula da sojojin ƙasar da kuma mayaƙan sa-kai. Harin ya zo ne makonni 2 bayan 'yan bindiga sun kashe sojojin Burkina Faso 140 a harin kwanton ɓauna da suka kai wa jerin motocin sojojin a kusa da garin Nasogo da ke yankin Gourma. Shugaban gwamnatin sojin ƙasar Ibrahim Traore ya yi alƙawarin kawo ƙarshen ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi bayan karɓar mulki, amma irin waɗannan muggan hare-hare na iya ƙara matsin lamba ga jagorancinsa.
To a gaishe da Aisha Idris da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Dan wasan tawagar Uruguay Manuel Ugarte na dab da koma Manchester United. Mai shekara 23 ya buga PSG kara 37 har da 25 a Liga a bara da ƙungiyar Luis Enrique ta lashe Ligue 1 na 12 jimilla. To sai dai cinikin ya dogara da idan McTominay ya kammala koma Napoli. Shi kuwa mai tsaron bayan Manchester City Joao Cancelo zai koma da taka leda Al Hilal ta Saudi Arabia. Cancelo baya samun buga wasanni sosai a Etihad daga nan ta bayar da aronsa ga Bayern Munich a Janairun 2023. Ya kuma yi wasannin aro a bara a Barcelona, amma matsin tattalin arziki da ƙungiyar ke fuskanta ya sa ta kasa ɗaukar shi. Arsenal ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Spaniya Mikel Merino daga Real Sociedad. Mai shekara 28 ya koma Gunners kan kwantaragin kaka huɗu da cewa za a ƙara masa wata 12 idan ya taka rawar gani. Merino yana cikin tawagar Spaniya da ta lashe Euro 2024 a Jamus, ya kuma buga dukkan wasa bakwai da cin Jamus ƙwallo ɗaya a zagayen kwata final. Chelsea ta amince ta sai mai tsaron ragar Genk Mike Penders. Matashin mai shekara 19 zai sa hannu kan dogon yarjejeniya daga nan a bayar da aransa ga Genk. Mai tsawon sama da kafa 6 ya buga gasar League ta Belgium a karan farko a watan Yuli. Ya zama matashi na uku da ya buga babbar gasar ta ta ƙasar a tarihi. Na 13 da Chelsea ta ɗauka a kakan nan kenan. Ƙungiyar Liverpool, wadda har yanzu bata ɗauki ɗan wasa ba ko dai a bana, na duba yiwuwar ko ya dace ta yi zawarcin ɗan ƙwallon Juventus Federico Chiesa. Chiesa, wanda yake cikin tawagar Italiya Euro 2024,
Yana da sauran yarjejeniyar wata 12 da ta rage masa Juventus. Liverpool ta ci wasa biyu a jere a bana da fara Premier League ta kakan nan ƙarƙashin sabon koci Arne Slot, wanda ya maye gurbin Jurgen Klopp bayan shekara 9 a Anfield. Daga ƙarshen shirin, mai riƙe da kofin US Open Novak Djokovic da Coco Gauff sun fara wasannin bana cikin ruwan sanyi, inda suka kai zagayen gaba. Shi kuwa Dominic Thiem ya yi ban kwana da gasar ta Flushing Meadows bayan da ya kasa kai bantansa. Djokovic mai fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla kenan zai zama ba kamar sa a tarihi a fannin maza da mata a ƙwallon tennis da zarar ya lashe kofin na biyu a jere.
To a gaishe da Muhammad Abdu Mamman Skifa da labarin wasanni. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin. A gaishe da Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin da kuma Fatahul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka nake cewa mu kwana lafiya.